Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda za ku siyar da Pi, Sidra, ATH da kanku a cikin kasuwar P2P ta wa'annan token ɗin guda uku ba tare da kun tura wani ba. Kamar yadda kuka sani, ATH, Sidra da Pi a yanzu mutane kuke haɗuwa da su, ku tura musu kuma su turo muku da kuɗi. To a wannan bidiyo zan nuna muku direct gurin da zaka je ka kai Pi ɗinka kasuwa ko kuma Sidranka ko ATH ɗinka. Direct ka kai shi kasuwa a baka USDT ba tare da ka yi transaction da wani ba, ko kuma wani ma ya cuce ka, ka tura ma baka san shi ba ya riƙe maka kuɗi, irin dai wannan tsautsayin, Allah ya kiyaye. To a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku direct hanyar da za ku bi ku je ku sai da Sidran ku ko kuma Pi ɗinku ko kuma ATH ɗinku da kanku ba tare da kun yi transaction da wani ba. Ku je kasuwar P2P ta wa'annan tokens ɗin guda uku, ku siyar da abun ku, a tura muku USDT nan take. Ku je ku sayar da USDT ɗinku ba tare da kun samu wata matsala ba. Ga wanda baƙo ne shi a wannan channel, ina da buƙatar ya danna muna alamar ƙararrawa, sa'an nan ya danna alamar subscribe domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. So abu na farko da za ka yi domin a sai da Pi, Sidra ko kuma ATH, da buƙatar ka je Play Store kai searching ɗin wannan application ɗin mai suna Athene Network. Kamar dai yadda kowa ya san, wannan mining ne kamar irin su Pi, su Sidra da dai sauransu. To ta cikin wannan ATH Network ɗin, mining app ɗin, ta cikinsa ake shiga kasuwar P2P da zaka sai da wancan tokens ɗin, Pi da kuma Sidra. Kawai downloading ɗin shi za ka yi, ka yi installing idan baka da shi, ka registration. Bayan ka yi registration, sai ka danna, idan ka buɗe alamar open zai buɗe maka kamar haka. Idan kuma kana da shi, kana cikin wanda suke claiming na wannan network ɗin, to kawai za ka tafi a section ɗin da kaga an sa P2P ne. Akwai gurin da aka sa P2P a nan gurin, to gurin za ka je ka taɓa. Kana taɓawa kamar haka yadda kuke gani, zai kai ka browser ka wadda kake da ita available, zai kai ka direct kamar haka. Idan ya kai ka a nan gurin sama, za ka ga alamar login da kuma sign up. To sai kai sign up idan baka taɓa, idan domin baya da ta'ammali da wannan app ɗin. Dan ka register wannan app ɗin ba shine yake nuna kana da account a nan ba. Dole shi ma sai ka je kasuwar P2P ɗinsu ta ATH Network, ka je ka yi register tukunna za su baka account, kai ma ka iya cinikayyar P2P a wannan kasuwa. Abubuwan da ake siyarwa a wannan kasuwa ta ATH Network shine ana sayar da ATH ɗin kansa, sai kuma P2P wanda a cikin mining app aka ƙirƙiri wannan token ɗin na Athene Network kenan, wanda a cikin wannan kasuwa ana iya sayar da wannan P2P token ɗin live now. Idan ka je za ka ga ana claiming ɗin shi, suna ba da airdrop ɗin, ba kowa suke bawa ba, amma in dai kana da mining app zai wuya ma ba su baka ba, suna ba da guda 15 na P2P token ɗin. So za ka iya duba ma idan ma ka daɗe baka duba ba. Sai kuma Pi, sai kuma Ocean, ga Sidra nan, ga Lion, ga Gem wanda a yanzu ana claiming ɗin shi a cikin ATH Network mini app ɗinsu. Idan ka shiga za ka ga yanzu haka shi ake Gem ɗin wannan kenan, shi ake mining a yanzu. So yadda ake P2P a wannan kasuwa is simple. Kawai idan ka shigo nan gurin, nan gurin shine wajen buy. Za ka iya siya daga hannun merchant, za kuma ka iya siyarwa. Nan dai shine section ɗin da ake siyarwa. Idan kana so ka siya abu a wannan kasuwa, sai ka fara zuwa nan gurin. Ga wani guri nan an yi alamar wallet, ka yi alamar depositing kamar haka. Za ka taɓa wannan alamar wallet ɗin, za ka ga wajen depositing. To sai ka yi depositing ɗin USDT idan kana so ka siya kenan. Idan kai kake so ka siya wa'annan abubuwa da ake cinikayyar su, Pi, Sidra ko kuma dai ATH. To sai ka zo sai ka danna alamar buy, sai ka zaɓi token ɗin da kake so ka siya. Misali Pi kake so ka siya, kana danna haka, ga farashin da ake sayar da Pi a wannan kasuwa 0.0 0.75, 0.75, wanda a naira zai kama wajen 1,180 in naira haka zai kama. So idan kuma maganar siyarwa muke, to idan za kana da Pi ɗinka kana so ka siyar, farko dai za ka fara zuwa nan ne, za ka taɓa alamar wallet sama kenan. In ka taɓa, bayan ka rijista ka yi komai, sai ka zo ka danna Pi, gashi nan, sai ka taɓa alamar Pi. Sorry, ba alamar za ka taɓa ba, depositing button za ka taɓa. Za ka taɓa deposit. Idan ya buɗe maka haka, za ka zo nan gurin wajen kibiyan nan, za ka taɓa, sai ka selection ɗin abin da kake so ka yi depositing. Pi muke so mu siyar, to za ka danna Pi ne. In ka danna Pi, za su ce linking Pi account, za ka taɓa. Sai suka ce Pi wallet address, sai ka je ka kwafo wallet address ɗinka na Pi wanda za ka turo nan gurin. Sai ka zo, sorry, sai ka zo kayan ka kwafo, sai ka zo ka paste anan. Idan ka paste kai saving anan, za su baka process na gaba, za su baka wallet address da za ka copy ka je ka turo wannan abun Da zarar ya gama confirmation, za ka ga Pi ɗinka ya dira a nan. Adadin amount da ka turo za ka gan shi a nan cip cip. Akan yadda za su siya shine za su siya 0.737, wanda in kai converting a naira ya kama kusan naira 180 kenan da na lissafa. Wanda kuma Pi gashi nan, shi kuma Pi zai kama 0.143, 0.143. Ban lissafa ba, amma bari in lissafa muku in ga nawa zai kama. 1688 ne kuɗin dala yanzu. Divide by 10 times nawa kenan? 0. Nawa? 0.14. Bari a bar shi 0.15. Za a yi times 1.5 kenan. Sorry, 1.4 ne ma, a bar shi haka. To suna siyan Sidra 200 da 236, abinda suke siyan shi kenan. So idan ka zo shi ma dai Sidra, yadda ake depositing din shi a nan, zaka taba alamar deposit ne, sai ka zo nan sai ka taba Sidra. Shi ma dai kamar yadda ka yi depositing din Pi, shi ma haka zaka yi depositing shi. Sai ka taba connecting to Sidra. Sai ka je suka ce in a wallet address, connect Sidra wallet address. Sai ka je ka ɗauko wallet address ɗinka na shi Sidra, sai ka paste anan, sai ka yi saving. Shikenan, ka yi connecting account ɗinka. Za su baka process na gaba wanda za ka yi depositing Sidran ka anan. Wannan ita ce kasuwar da ake sai da Pi, Sidra, ATH, wanda za ka zo ka siyar da kanka ba tare da kun yi transaction da wani ba. Idan kai depositing ɗin Pi ko Sidra a nan, to za ka zo sell ne, ɓangaren sell. Idan ka zo ɓangaren sell, sai ka lalubo order wanda kake so ka siyarwa. Wannan zai iya siya idan abin da za ka siyar darajar shi ta kai ta 5 USDT, to za ka iya zuwa nan gurin ka siyan masa. Gashi nan limit, dole sai mutum ya dinga checking limit. In ka zo nan gurin, sai ka danna alamar sell. In ka zaɓa, gashi nan Pi ɗinka zai fito a nan gurin. Gashi nan Pi, gashi nan all. Nan wajen selection ne. Idan all ne, sai ka danna all. Idan kuma adadi za ka sa, sai ka sa adadin da kake buƙata za ka siyar. Idan ka sa in guda 10 ne, zai kama 7.2 dala idan da akwai. Abinda kuka gashi nan ya sa insufficient saboda babu Pi ɗin a wallet ita. Da akwai, gashi nan yawa balance na zai nuna a nan. Ga fee nan, ana ɗaukan charges 2%, ana ɗaukan wanda idan zaka sai da Pi ɗinka a nan, sai an ɗau charges na 2% na duk abin da zaka siyar. To dai wannan ita ce kasuwar a yanzu da zaka bi ka sai da Pi ko Sidra ko ATH da kanka ba tare da ka yi transaction da wani ba. To amma akwai abu guda ɗaya da nake so in sanar da mutane, shine farashin da ake sai da shi da Pi a nan gaskiya ya yi low da yawa a yadda ni na gani. Domin ko a yanzu ni ina iya siyan Pi 1300 da 400 zuwa da 200, ya danganta da price ɗin sai yanzu. Amma dai last transaction ɗin da na sai da Pi 1200, wanda anan za su yi ce 1100 da naira 80. To idan ka lissafa, idan ka je wajen transaction na P2P ɗin, za su ɗau charges ɗin 2%. To idan ka haɗa da wannan charges, idan ka haɗa da wannan BP, za su BP zai kama duka Pi ɗinka zai kama a 1170 da wani abu ba. To maimakon ka zo nan kai transaction, gaskiya saboda in ka lissafa ga wahalhalun da kai, sannan kuma ga fee da za su ɗauka, transaction fee da za su ɗauka idan ka sayar da Pi ɗin naka na 2%, to gaskiya gwara ka samu wanda ka yarda da shi, wanda yake na kusa da kai, ku transaction ɗin. So ga wanda da yake ganin zai iya transaction da ni, ina siyan Pi, Sidra da kuma ATH, duk ina siyan wa'annan abubuwan da ake siyarwa a wannan kasuwa. To idan kana buƙata za ka siyar mini, za ka iya tuntuɓa ta akan wannan phone number tawa a WhatsApp. Gashi na 08138264966. Za ka iya tuntuɓa na a WhatsApp. Duk abin da kake da shi a nan gurin, Pi, Sidra ko ATH ɗin, to insha Allah za mu siya mu baka kuɗin ka a rating mai kyau, wanda rating ɗin da ya fi na wannan kasuwar insha Allah. So kawai abin da za ka yi, idan har kana da Pi, Sidra ko dai ko ATH, za ka yi tuntuɓa ta akan wannan number ta WhatsApp. Wannan shine dai hanyar da ake bi a cinikin Sidra, Pi, ATH a kasuwar P2P kai tsaye ba tare da kun yi transaction da wani ba. Ka siyar da shi kai tsaye a wallet a baka USDT. Sannan kuma abin zai zama wahalhalun su zama da yawa. Bayan ka siyar USDT za a baka, sai ka withdrawing din USDT still ka mai da shi naira, wanda mu idan ka transaction da mu, direct naira za mu tura ma. To dai a taƙaice dai wannan ita ce hanyar da ake siyar da zaka siyar da Pi ɗin da kanka. So ga wanda yake buƙatar crypto update da kuma mining update, akwai WhatsApp group, link ɗina a description na wannan bidiyo. Kawai taɓa za ka yi, kai tsaye zai kai ka WhatsApp group ina za ka yi join. Idan har kana cikin wannan group ɗin, kana da dama kai adding ɗin dukkanin wanda kake ganin Zai iya amfanuwa da abubuwan da ake sawa a cikin wannan group ɗin. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Ga wanda yake buƙatar sayar da Sidra, Pi ko kuma ATH, zai iya tuntuɓa ta akan wannan phone number, WhatsApp kai tsaye. Insha Allah za mu siyi Pi ɗinsa ko Sidra ko ATH, ko na nawa ne za mu siya mu bashi kuɗin sa nan take ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma a farashi mai kyau. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.